To, haka ne. Wato ni kaina na jima ina ta tunani, ina ta tunani tunani akan lamarin gidan nan. Kuma ina tunanin wace makama zan riƙe ne, ina kuma zan bullo wa lamarin. To amma babu damuwa, zan tura Naufal ya je ya samu Malam Jafaru ya gaya mashi. In ya so in ta kama shi malam ɗin ya zo nan, to in kuma ni zan je can, zan tashi in je masa cikakken bayanin abin da yake faruwa. Babu komai, Allah ya yarda.
Kan ma yayi daidai. Sannan Alhaji, ya kamata ka rage tunanin da kake yi, yayi yawa. Ga dare yayi yanzu, ka tashi ka je ka kwanta.
Gaskiya ne. Ba damuwa, ki je, ki je, ga nan shigo.
Malam, magana ta domin Allah, hankalinmu ya tashi matuƙa. Mahaifina ne ya turo ni wurinka. Ya ce in zo in tambaye ka, ana ta samun ana yin kisa a gidan ne kuma ba a san ko waye yake aikata ba. Shi ne yake son a bincika masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai aikin mu bincike ne. Kuma muna tare da ruhanai. Za mu bincika. Za kuma mu gane ko ma menene ke faruwa. Ka amince?
Eh.
Mutum ne yake yin kisan. Kuma ana tare da shi. Yana kuma cikin gida. Wannan zancen haka yake.
To ba matsala malam, insha Allah zan turo ma sako. Zan turo ma sako.
Asiri ya kusa tonuwa.
Eh.
Hajiya ta cika.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yanzu za mu je mu sanar da inspector. Yadda ake ciki sai a zo a gudanar da bincike.
Kowaye ya yi wannan kisan kan ƙwararre ne, criminal ne, saboda ya yi amfani da hand glove wanda duk irin yanayin yadda aka je bincike ba za a iya gano fingerprint ɗinsa ba. To amma duk da haka za mu iya baki ƙoƙarinmu a matsayinmu na jami'an tsaro wanda don mu tabbatar da wanda ya aiwatar da wannan kisan mun gano shi, kuma ko da ba a cikin garin nan yake ba, ko a ina yake, a matsayinmu na jami'an tsaro dole sai mun yi amfani da namu sababbin tsare-tsaren da muke da shi na gano irin waɗannan mutanen wanda dama akwai tanin da muka yi musu.
To ko da shike dai kai bayanin za ku ci gaba da binciken ku. Amma babban abin da ya fi damuna ni yadda za a tunkari lamarin da kuma yadda za a gano.
Inspector, don Allah a yi ƙoƙari a gano wanda ya aikata wannan aika-aika, saboda duka hankalinmu a tashe yake. Saboda mu ma rayuwarmu tana cikin mawuyacin hali. Za mu iya waye gari mu ma wannan abin ya faru da mu. Kaga babu kwanciyar hankali a tare da mu kenan.
Karka damu. A tunda ne muku bayani kamar yadda Alhaji ya gane, ina mai tabbatar muku da cewa gano wanda ya yi wannan kisan kan ya fi komai sauƙi. Za mu gano shi kuma za mu yi amfani da sabbin dabarunmu da muke da shi na jami'an tsaro don mu tabbatar da mun tona mai asiri ko ma waye kuma ko a ina yake. Za mu ɗaurara bincikenmu a kai don mu tabbatar da cewa mun gano wane ne ummul aba'isin wannan kisan kan a wannan gida. Yawwa, amma Alhaji, ina mai tabbatar maka da cewa in Allah ya za mu gano wanda na kallo.
Allah ya bar sa'a.
Ba matsala.
Allah ya shige mana gaba kuma Allah ya tona asirin kowane.
Officers, za mu je office. Sai mu shigo.
Nafan. Na aika wa Nuriya na sanar da ita rasuwar mahaifiyarta da ƙannanta.
Kyautawa kanka.
Nufal, lafiya kuwa yanayin yadda na ganka haka kaman ba kai ba? Lafiya kuwa?
Lafiya ce.
To akwai abin da ke so tambaye ka. A binciken da na yi, na yi bincike na gano cewa ka buɗe wani sabon account. Kuma ma'aikata a kamfani na kula yau wata 2 kenan ba a biya su albashi ba. Suna ta koke-koke, me ya faru?
Na canza sabon tsari.
Ka canza sabon tsari? Shi ne dalilin da sa na ganka ka yi wannan shigar wacce ban saba ganin ka da irin ta ba.
Idonka ya gaya ma gaskiya.
Yaya, me haka?
Zo mana! Ki zo nan nace!
An ba da labarin za ki zo. Amma ki sani ko da ba ki zo ba, to zan ziyarce ki. Bai ma'ana? Wannan baƙonka ne. Ya zo ne kawai ya taya ka kai ka zuwa wata nahiyar da ba za ka dawo ba.
Kamar yaya?
Ai na fahimci cewar kana kewar 'ya'yanka da matarka ko? Kaga ya kamata a kai ka can, eh koya. Rage ma hanya.
Naufal, dama kai kashe min iyalina?
Ba yake nan. Kaga ba na san mu haka da kai.
Naufal.
Tsaya ba ka shiga baki.
Wa!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba! Inna lillahi wa inna ilaihi. Abba! Abba! Ya na ga gawan Abba a waje.
Zo mana! Nofal.
Hello.
Kana ina?
Eh, ga ina shirin ɗaukar hanyar zuwa Abuja.
Abba ne ya tura ni karɓo wani saƙo.
Ka dawo gida domin abban naka yana buƙatar ganin ka, ni da shi za mu tattauna.
Sunanka maƙaryaci, ko kuma in ce ka fara ƙarya daga yau, Inspector. Kaga, na san da cewa Abba ya mutu, kuma ina da tabbacin cewar Abba ya mutu. Ni na ranga yi wa iyalinsa ɗauki ɗai-ɗai a sai da na tabbatar da cewa eh, na kai su inda ba za su dawo ba. Ina son in sanar da kai cewar na tattara dukkan wasu abubuwan da na san da cewar za su amfane ni a tattare da shi. Kuma yanzu ina daidai inda nan da awa 1 jirgina zai tashi zuwa wata ƙasa. Babu wanda zai sake jin ɗuriyata, bare ma ya san inda nake.
Mopol, tsaya ka ji. Mopol, duk inda ka shiga idan dai a duniyan nan kake, wallahi sai na sa an kamo ka. Muka sani, dama a binciken da muka yi a gidan, ni bincike ya nuna min cewa kai kake aikata wannan ta'addancin. Sai dai muna so mu tabbatar da mun samu zahirin abin da muke tuhuma a kai ne. Duk abin da zaka faɗa ba laifi ba ne, amma ka sani mahaifinka wanda yake ikirarin shi ya riƙe ka ya gaya min cewa shi ba babanka ba ne. Na san da haka, amma ina bi a hankali ne a ƙasa a ƙasa a ƙasa a ƙasa domin in tabbatar da ta ina ake samun matsalar, to kuma na hango na tabbatar da cewa babu wani wanda yake shigowa gidan da ya wuce kai. Kuma sai gashi kai da bakinka ka ambata, wanda duk waɗannan maganganun da kai na yi rikodin ɗinsu a wayata. Kuma ka sani duk inda ka shiga faɗin duniyar nan wallahi sai na sa an kama ka. Kuma a yanzu a inda kake a yanzu zan yi channeling kuma zan sa a yi surrounding ɗin duk area da kake, baka isa kuma ka fita daga ƙasar nan ba.
Inspector, ina so in faɗa maka cewa baka san wane ne
Baka san kuma wace ce hukuma ba, hukuma ta fi ƙarfinka kuma baka isa ka jare ta ba.
Inspector, I'm highly brilliant. Ina da wayo, ina da ilimi, ina san me nake yi. You cannot trace me. Sannan ina son ka san da cewa a makaranta I have a nickname. My last nickname shine Naufal mai wayo. Ba za ka iya da ni ba. Saboda haka sai an jima.
To ina mai tabbatar maka da cewa sai mun yi tracing ɗinka kuma sai mun damƙe ka kuma sai ka girbi abin da ka shuka daidai gwargwadon da abin da ka yi. Ba za mu baka ba kuma za ka gani.
Idan har kuna da wayo, me yasa har kuka bari na kashe mutum ɗaya, na kashe biyu, na kashe uku, na kashe ‘ya'yansa, na kashe matarsa, na kashe kansa ɗin, amma ba ku iya da lokacin da it's just an hour da zan bar ƙasa sannan za ku iya kama ni. Fool.
Ni ka kashe waya? Yaron gidan nan Nofal shi ya aikata duk wannan kisan kan.
What, sir?
Of course. Yaron gidan wanda shi marigayi Alhaji cewa ɗansa ne, wanda ba ɗansa ba ne, ɗan riƙo ne a hannunsa, shi ya ringa bin su ɗaya bayan ɗaya yi musu wannan kisan gilla. Amma yanzu ya faɗin da yake, kuma yanzu zan yi channel, zan sa a can duk inda yake abu a zagaye a yi surrounding ɗin area don a kama shi. A kira ambulance a zuwa ɗauki waɗannan gawawwakin.
Kan shuka kairi don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za ka tarba. Abbas halin ka yayi muni, a ranka babu imani, kai hattara ka yi tunani. Ita.
Ta duniya sittuna aw saba'una ce dole za mu kwanta. Ko ba mutuwa sai ka fahimta, tsufa yana kan duk halitta, ga rayuwa mai juyawa. Shi alkhairi daga Rabbana yake, sharri ai daga shaiɗan ne. Ita ƙaddara karɓar ta dole ne, ka ƙara haƙuri ci jarrabawa. Rayuwa hakan ta gada, ƙara don miƙe tauhidinka abadan Allah kar kai masa baki.